Fatatta, kaga zai koma kamar inda nama a jikinta kenan ko? To in an ɗinke fata sai kuma a cika ta da zinare gaba ɗaya saniyar, shi shine kuɗin saniyarsa. Duk me ya jawo wannan? Ƙwaƙwa da ƙin bin mai ubarnin Allah da ƙin jin maganar manya. Annabin Allah yana magana suna kiran sunansa babu sakai. Allah yana ba da amsa suna cewa roƙa mana Ubangijinka, suna korewa ma ba sa kawa zuwa gare su. Allah kyauta. To anan sai ce ga kuɗin saniyarsa. Fadhabahuha, bayan sun biya sai suka yanka saniya. Wa ma kadu yaf'aluna, kaɗan ya rage kamar ba za su aikata wannan umarnin da aka ba su ba. Da haka ya ‘yan uwa, a nan kamar yadda ya zo cikin hadisi, law dhubihu ayya baqaratin kanat la ajza'atuhum. Tun karan farko da Allah ya ce su yanka saniya, da sun yanka kowace irin saniya da ta wadatar musu, ba su sha wannan wahalar ba. Walakin shaddadu ala anfusihim, sai dai sun tsananta wa kansu. Fa shaddada Allahu alaihim, sai Allah madaukakin sarki ya tsananta musu. To jama'a, insha Allah Tabaraka wa ta'ala anan za mu tsaya. Aya ta 60 da nawa aramma? Aya ta 71 a kayin ta za mu kwana insha Allah. Karatu kuma in Allah ya sa muna raye sai baɗi, in Allah ya mu za mu yi mu ɗora a kan aya ta 72. In kuma Allah ya yi ikonsa, Allah ya ji kanmu da rahama. In kuma Allah ya raya mun ma ba mu ba ne, Allah ya ɗorar yadda za a samu ƙaruwa da fahimta. Da haka bisa al'ada, duk da cewa wannan masallacin shi ma baƙo ne, ko? Yawwa, shi ma azuminsa na farko a duniya kenan. Kuma tafsirinsa na farko a duniya. Yawwa, wannan zaman da ake a cikinsa na farko kenan a duniya da ya ga jama'a irin haka. Ita kanta wannan block ɗin da wannan fankar da wannan tiles ɗin su ma sun samu kyakkyawan posting a wurin Allah. Ba haka ake ɗan boko ban an kai shi gun da zai sata sai a ce ya samu posting. Ya samu gu ko? Yawwa, an kai shi wani karambusan wani sai a ce ina wani ai bai samu gu ba. Abin da ya sa an ce muku su ma kayan masallacin sun dace, saboda bautar Allah ake yi a cikinsu. Su kansu Allah ya faɗa mana wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi, babu wani abu face yana bauta Allah, yana tasbihi ma Allah madaukakin sarki. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya je Madina, mambarinsa mai albarka da aka mar, kawai dabino ne aka yanka aka sara, ya zama kututtire da ake zama kamar zama a kujera. Daga baya kawunansa ‘yan uwan ma'aifiyarsa, saboda mahaifiyarsa ‘yar Madina ce, sai suka je suka masa mambari irin wannan mai takala. Da aka zo aka cire kututturen dabino aka kai shi waje. Annabi sallallahu alaihi yana cikin masallaci sai ji kututturen dabino yana ta ƙugi, yana ta ƙugi. Yace me yasa? Aka ce ai kututturen dabino ne yake ƙugi. Shine da yazo sai ya dafa shi, ya ba shi haƙuri, ya shiru. Dalilin ƙugin kututturen dabino, yana jin baƙin ciki, yau ya bar wannan alkhairin, ya bar masallaci. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da jikinsa mai albarka yana zuwa ya zauna a kai yayi wa'azi, ya hau kai ya tsaya yayi huɗuba. Manzon Allah yana kansa a zaune, mala'ika Jibril zai kawo masa saƙo na Allah na wahayi. Yau wannan alfarmar ya rasa ta. Shine dalilin da yasa ya kama ƙugi yana kuka. Shi yasa wayannan wayoyin namu da kuka gani, in ana jin Qur'ani da su daɗi suke ji, in ka kama jin kiɗa su ma baƙin ciki suke ji don kana saɓan Allah da su. Allah ya datar da mu. So a bisa al'ada, ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa Iqamatus Sunna da take jagorantar mu, duk lokacin da aka zo rufewa tafsiri, A ko'ina tana tura wakili da yake zuwa da jawabi na saƙonnin alkhairi daga shugabanninmu na ƙungiya. Kuma a yanzu ma muna tare da wadda ƙungiya ta turo, wadda zai gabatar da bayanai da kuma saƙonni, sai mu yi ƙoƙari mu kashe kunne mu ji waɗannan saƙonnin domin mu yi ƙoƙarin kiyayewa, za su mana amfani. Kamar yadda kuka ga Banu Isra'ila suna ta shan wahala sakamakon ƙin jin maganar manya, to mu yi ƙoƙari mu ji maganar jagorori, sai Allah kuma ya buɗa mana ayyuka na ƙofofi na alkhairi. Na'am, oke tambaya? To a gurguje. Wai ta ce wannan, malam, wai da gaske ne macen da ta yi yaji ba za a karɓi ibadarta ba sai ta koma gidan mijinta? To, ai yaji bala'i ne ai. Eh, gaskiya ban karanta wannan ba, ba zan ba da amsar abin da ban sani ba. Amma dai ta yi yajin ta yi ƙoƙari ta lafta man ruwa. Eh, ya sane, ta zuba mar man gyaɗa ma a daina jinsa. Eh, da kanta ta koma ina? Ta koma gidan mijinta ta fasa daka yajin. Wannan malam fata ya sha ruwa lafiya, alhamdulillah. Malam, muna neman a sanya mu a cikin addu'a. Akwai ɗanmu da ya ɓata a garin Gombe yau kwana 3 ba a gan shi ba. Shine muke roƙon malam da sauran jama'a a sashi a cikin addu'a Allah ya bayyana shi. To muna roƙon Allah ya bayyana shi. Allah kuma ya sa yana kyakkyawan hannu, yana kyakkyawan yanayi. Allah kuma ya dawo da shi a kyakkyawan yanayi. Sannan malam, yaya ne in mutum yana da abinci na kwana nawa ne zai iya fidda kai? Kana da abincin da za ka ci, akwai abin da za ka bayar na fidda kai, to za ka ɗauka ka bayar. Shi fidda kan nan jama'a mu gane akwai buƙatar fa musamman a wannan zamanin wallahi sai an daure da a bayar, saboda rowa ta shiga zukatanmu muna ta lissafi. Shi kuma jama'a kun san fa'idar fidda kai? Ya dan da ya zo a hadisi, hadisin ɗan Abbas yana cewa farada lana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zakatal fitri. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wajabta mana zakkar kono, yani zakkar fidda kai wajibi ce. Menene amfaninta? Sai ce tuhuratul lisa'im, tsarki ne ga mai azumi. Da kake azumin an samu sallar ka ladanta ya tauye, ka zagi wani azumin ka ya tauye, ka yi wani aiki azumin ka ya tauye, kurakuran da suke cikin azumi wannan fidda kan da ita za a mai da gurbi a fanal bitin a tattoshe ma matsalolinka. Matsalolin za su toshi da kuɗin da ka sai abinci ne. Sannan na biyu kuma akwai ƙarfafa zumunci tsakanin mai akwai da marar akwai, saboda duk wanda ba shi da shi ka ba shi ya je ɗora zai je ta ma addu'ar da baka san buɗin da Allah zai ma ba. Amma ka lissafo yau nawa ga wata? 6 ga wata, da haka za a fidda kai 8 ko 9 ga wata, kana tsoron abincin an yi albashi ba za ka samu kuɗi ba, kar wannan abincin ya ƙare, kana ta wani lissafi, to sai ka tafi a cikin rowa ta yadda ba za ka iya kowane irin aikin alheri ba. So da haka jama'a a yi ƙoƙari a dage a yi wannan, a kyautata wa juna ta wannan ɓangaren. Ta ƙarshe, wannan kamar akwai wata ko wani wanda ya turo takarda mara lafiya wanda za a masa aiki ko a babban asibiti ne, shi ne yake tunin batun wannan taimakon har da lambar waya. Mata ne ko? To na maimaita ga jagororin abin. To a taƙaice kenan insha Allah Tabaraka wa ta'ala muna maraba da Malam Shehu Jibrin wadda aka fi sani da Malam Shehu Dakto, a matsayin wakilin ƙungiya. Kuma muna maraba da shugaban Road Safety da ya ziyarci wannan majalisi namu. Allah ya saka da alkhairi. Na'am, bismillah. Amen.
Da ba mu ikon halartar wannan majalisi mai albarka, domin majalisi ne na koyan ibada, gargaɗi da hani, wato koyan ayyuka na gari da nisantar munana. Kuma a wannan majalisi mai albarka har yanzu da wata baiwar Allah ta gina shi domin waƙafi ga mahaifanta. Allah Ubangiji ya musu albarka, Allah ya sa musu a mizaninsu na kyawawan ayyuka, Allah ya ji kan mahaifanta tare da mu baki ɗaya. Mu ma Allah ya ba mu irin wannan dama mu yi irin wannan waƙafi ga namu mahaifan. A bayan haka, irin wannan lokaci a wuraren da ake gabatar da karatu na tafsiri, shugaban ƙungiya ya saba gabatar da jawabi na rufewa. To saboda wuraren suna da yawa, aƙalla wuraren da ƙungiya ta buɗe ma sun kai guda 18, banda irin waɗannan da ake yin su na ƙari. Don wannan yana daga cikin majalisi na ƙari wadda ba a saka shi a timetable ɗin ba sai daga baya ya faɗo. To bayan saboda yawan su ya zamanto ba zai iya kewaya su gaba ɗaya ba, gashi kuma yau ne ranar rufewa, da haka aka wakilta wakilai waɗanda za su kewaya su isar da jawabinsa. Jawabin da ya gabatar shine kamar haka. Wato bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da salati wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya fara da cewa yana isar da gargaɗi ga 'yan uwa musulmi game da jin tsoron Allah, wanda wannan darasin da aka gabatar tun daga farkon azumi har zuwa yanzu kullum abin da ake karantar da mu kenan. Wato jin tsoron Allah shine makami, shine tauhidi wanda zai kai mu ga nasara a dukkan ayyukanmu. In mutum ya zamanto babu tsoron Allah a cikin ayyukansa, a keɓe ko a bayyane, to lallai ya yi hasara, domin babu wani aiki da zai zama karɓaɓɓe a wajen Allah sai akwai tsoron Allah a cikinsa. To wannan shine jawabi na farko da ake so 'yan uwa musulmi su siffantu da shi cikin koyarwar da aka karanta ko aka amfana da ita a wannan lokacin. Da fatan Allah ya amfanar da mu. Sai magana ta biyu, ya ce ana ƙara isar da saƙo na neman ilimi. Kar mu taƙaita ga iya halartar wuraren wa'azi kamar waɗannan, ya zamanto mutum da shi kaɗai ya dogara. A'a, face wajibi ne akan musulmi namiji da mace neman ilimi. Ba yara kaɗai ake turawa islamiyya ko makarantar boko saboda ilimi na addini ko na sana'a ba, a'a, har manya. Ya kamata a ce duk abin da za ka yi ya zamanto akwai ilimi a cikinsa, ko na sana'a ne ko na addini ne. Saboda haka yana da kyau mu nemo littafi mu dinga tafiya zuwa ga malamai domin koyon ilimi na addini. Haka kuma yana da kyau, kamar yadda muka sani, mutum ba zai yi sana'a ba face sai ya iya, sai ya koya daga wurin wanda ya iya. To don haka jawabinsa na biyu ya ce ya kamata kowa ya koma makaranta. Wannan ya zama mana darasi daga abin da muka koya na tarbiyya a irin wannan lokaci, ya zamanto kuma mun koma makaranta domin ƙara samun wata tarbiyya. Jawabinsa na uku shine ya ce mu zamanto masu biyayya ga shugabanci. Shugabancin nan ya zamanto shugabanci ne da ya shafi shugabanni na ƙasa, ko ya shafi shugabanni da suke shugabantar mu a jihohi, ko ya shafi shugabanni da suke shugabantar mu ta wajen sarauta, wato sarakunanmu, ko kuma shugabanni da suke shugabantar mu a unguwanninmu, ko shugabanni na addini. Ya zamanto duk wani umarni da shugabanni suke badawa, kar mu dinga juya musu baya matuƙar umarnin bai saɓa wa Allah ba. Sannan jawabinsa na gaba na huɗu shine yake cewa mu zamanto masu riƙo da amana. Amanoni da suke faɗawa hannayenmu na dukiyar gwamnati ko na kuma dukiyar waɗanda muke mu'amala da su, ya zamanto muna da amana cikakkiya. Kar a baka amanar dukiya ya zamanto kana ha'inci a cikinta. Shin dukiyar nan ta gwamnati ce ko Ko kuma ta wani mai gidanka ne ko wadda kuke mu'amala tare. A kiyaye amana, wannan shi zai zaunar da mu gaskiya, shi zai ba mu zaman lafiya a wannan lokaci. Mu duba irin halin da muke ciki, halin da ƙasar mu ta faɗa a ciki. Amanoni ne suka yi ƙaranci a tsakaninmu. Ana cin amana ta dukiyar gwamnati, ana cin amana ta dukiyar jama'a. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Sai darasi na ko jawabi na biyar, ya ce a samu haɗin kai ga shugabanni na addini. Ana neman haɗin kan mabiya da su dinga taimakawa wajen ba da gudunmawarsu a yayin da aka nemi gudunmawarsu ta taimakon kansu ko taimakon shawarwarinsu ko taimako da kuɗinsu domin taimakawa marayu ko marasa lafiya ko kuma sauran al'umma ɗaiɗaiku, ko kuma taimakon da ya shafi addini domin a raya addini.